Bismillahir Rahmanir Rahim. Tsintuwa kashi na 13. Na yi wajen minti 30 ina kuka kafin na wanke fuskata na fito. Idanuna ya yi jajar lokacin da na fito, wasu har sun gama shiryawa sun tafi. Angel ta matso kusa da ni ta ce, "You cry? What is up? Are you okay?" Na ɗan yi faint smile na gyaɗa mata kai. Ta matso tare da haɗe jikina da nata ta ce, "Ki yi shiru. Today is a good day for you to run it with tears." Angel babu ruwanta, ko na kula ta ko kada na kula ta. Ita dai za ta kula ni. Shi yasa ni ma tana ɗaya daga cikin mutanen da nake kulawa a cikin class ɗinmu. Na gyaɗa mata kai sannan ta sake ni ta ce na yi sauri na shirya. Babu jimawa na saka mermaid skirt kofi, sai top mai dogon hannu haɗe da wani tattare-tattare mai kyau ta ƙarshen hannayen. Rigar milk ce, na yane kaina da kofi ɗin bel ɗan ƙarami, sannan na saka graduation gown ɗin a sama. Na zauna na saka dogon kofi ɗin takalmi. Na ɗaura igiyar shi sannan na miƙe tare da saka glass a idanuna da zai rufe kukan da na yi. Na yi kyau sosai, babu ƙarya. Na fito ina taku a hankali kamar yadda na saba. Wayata da ke hannuna ta ɗauki ƙara, wadda hakan ya sa na dube ta, sai na ga Papa ne. Na yi saurin swiping na ɗauka ina karawa a kunne na. Bayan mun gaisa ya ce min sun zo shi da Madam Linda da sakatare ɗin shi. Na ji daɗi har zuciyata kuma murmushi mai sauti ya fito daga leɓena. Tunda muka tsaya dukkaninmu don reciting Hippocratic Oath, dukkaninmu muka ɗaga hannunmu muka rantsuwar cewar za mu yi discharging duty ɗinmu effectively, ba za mu yi harming kowa ba, ba za mu yi administrating abin da zai kawo kashe wani ba. Haka dai muka yi ta yi har muka gama, sannan muka yi stepping down. Papa shine guest of honor, ya zo ya bada brief speech ɗin shi sannan ya koma ya zauna. Daga nan aka bi mu ɗaya bayan ɗaya aka ba mu certificate ɗinmu. Ƙarshe aka yi awarding ɗina as the most intelligent, most disciplined and reserved. A cikin mota ne da Papa yana ta amsa wayar mutane da suke masa murna na kammala makarantata. Saboda kowa ya san Papa na ji da ni, yana so na mutumin nan. Ya dube ni tare da kallon award ɗin da na karɓo, ya ce min he is proud of me. Making me his daughter was the rightest choice ever made. Ni dai sai dai na yi murmushi kawai, ba bakin magana. Tun daga farkon layi nake hango motoci an yi parking. Na yi mamakin haka amma sai dai ban yi magana ba. Muna zuwa ƙofar gidanmu na ga motocin sun ɗan fi yawa a nan. Na dubi Papa da ke kallo na haɗe da murmushi. Ni ma na yi murmushin tare da faɗin, "Thank you, Papa. I can't do without you." Ya gyaɗa kanshi ba tare da ya yi magana ba, tare muka shiga. Ba ka ce falon mu bane ba, an yi decorating ɗin shi kuma ya ƙayatu. Mutane na tsatsaye kowa da wine cup a hannunsa. Wasu na ɗan fira yayin da wasu ke rawa saboda kiɗan da ke tashi. Na wuce ɗaki na san shiryawa kamar yadda Papa ya ce ba tare da na jira ko na gaisa da wani ba. Ina zuwa na samu ball gown a kan gado na colour ɗin dusty pink, sai baƙin silk aje wanda zan ɗaura da takalmi shi ma baƙi mai tsinin gaske. Cikin sauri na shirya sannan na fito a hankali. Papa da kanshi ya ce gata ta fito. Hankalin kowa ya dawo kaina, na ji wani iri saboda ban saba zuwa irin party ko wani clubbing ba. A haka Papa ya gabatar da ni wajen abokansa da kuma mutanen kasuwancinsa. Ko ina na je sai murmushi nake tun ina yi daga zuciyata har na koma yaƙe. Ina tsayawa Rachel neighbor ɗinmu. Sai ga wani matashi saurayi ya zo. Yana zuwa gabana ya ce, "Wannan partyn ban taɓa zuwa irinsa ba. Babu alcohol sannan babu pork, me kenan?" Rachel ta dube shi ta ce masa, "Ai ni musulma ce shi yasa." Ya taɓe bakin shi tare da barin wajen. Tun daga nan ne marking fuskarsa cikin zuciyata. Sai washe gari muka bubbuɗe parcels ɗin da aka bamu. Gift ne kala-kala tun daga kan dangin su forceps, abubuwan asibiti kala-kala. Na ɗan huta na kwana 2 sannan kuma na fara internship a wani famous asibiti. Wani yammaci bani da call na dawo ne wanka. Sai na shirya cikin wata straight gown mai sauƙin nauyi. Na ɗauko sketch pad ɗina na fito zuwa inda kujerun da nake zama suke. Handbags nake designing, na yi designing sun fi 40 cikin pad ɗin. Papa ya janyo kujera a hankali wanda ya sa na ajiye HB pencil ɗin tare da riƙe masa sandarsa har ya zauna. Ya janyo sketch pad ɗin yana bi ɗaya bayan ɗaya yana kalla with so much interest a idanunsa. "When did you draw all this?" Na ɗan yi murmushi na ce da daɗewa. Ya gyaɗa kai cikin jin daɗi ya ce, "You don't cease to amaze me, my multi talent daughter." Na ji daɗin yabon nawa da ya sai da ya gama tas ya ce, "Me yasa kike ta ajiyar su?" Na ce kawai na ajiye saboda ban san ya zan yi da shi ba. Ya ce, "To ai shikenan, zan yi magana da wani kamfani." That is what the genesis na fara designing bags. Kamfanin na siya suna maida su jaka.
Na ji daɗin hakan sosai. Shekara ɗaya ta wuce kamar wasa na cika shekaru 24 na kammala internship ɗina. Ina zaune ina ciccike wasu takardu da Papa ya bani. Madam Linda ta zo ta ce min na zo, yana kirana. Na miƙe na same shi a zaune a falonsa da wani mutumi da ya fi Papa tsufa. Na gane shi ne, yana yawan zuwa wajen Papa, da wani baturen saurayi. Na gaishe su, sannan Papa ya ce na kawo musu snacks da ruwa. Na koma na kawo, sannan na juya zan tafi, ya dawo da ni na zauna. Mutumin ya tambaye ni ko ina da interest a aiki da USAID. Na ce masa zan ji daɗi sosai idan abin ya yi clicking. Na haɗa dukkan CV ɗina na bayar, sannan na ci gaba da zuwa aikina. Ina wani part-time studies a wata health state. Ina karanta public health kamar yadda abokin nashi ya ce min. Zuwa wani ƙanƙanin lokaci na kammala, na ci gaba da aikina. Kamar wasa, kamar me, sai shekara ta ƙara zuwa ta wuce. Idan na duba shekaruna na baya da abubuwan da suka faru, sai na ga da gaske I have gone too far. Na yi nisa da yawa. Shekaru kusan 12 zuwa 3 ne a wannan ƙasar, kuma tare da Papa na yi su. Na yi rayuwa mai daɗi a tare da su. Duk ci gaban da na samu dalilin na same sa. Sai lokacin na sake gaskata tsarkin mulkin Allah, wato komai Allah ya tsara shi, kuma komai yana da sanadi. Maybe da iyayena ba su mutu ba da ina tare da su, amma kuma idan na tuna yadda rayuwar take, na tabbatar yadda Allah ya tsara sai na yi wannan rayuwar, to babu makawa sai na yi. Don haka damuwar ma ba sosai nake bari na yi ba. Su iyaye daban suke. I was lonely all through my life. Babu wani da nake samu da zan iya faɗa masa matsalata. Babu wanda zan kalla na kira shi da abokina ko ƙawata. Kowa da na haɗu da shi hi hi ne, ya zo ya wuce. Na yi sabo da ƙunci da kaɗaici. Ban saba da farin ciki ba, amma dai ina gode wa Allah bisa ni'imar da ya min. Ina ga wannan yawaitar hamdalar da nake ya sa Allah ya ƙara buɗa min ya kuma sake ɗaga ni. Rayuwa tana tafiya, ina aiki na kuma ina side job ɗina na designing bags, kuma babu wanda na yi designing ban siyar ba. Haka ne ta rayuwata cikin aminci da alkhairi. Kwatsam sai Papa ya fara rashin lafiya. Wani yammaci na dawo daga asibiti, ban jima ba na yi wanka na fita salon. An gama steaming kaina kenan sai ga kiran Madam Linda, wai na zo Papa na asibiti. Hankali a tashe na fito. Bayan na yi settling bill ɗin, na samu cab zuwa can. Ina shiga ɗakin nashi na samu yana zaune. Wani ajiyar zuciya na sauke na ce, "Papa, zuciyata ta kusan bugawa." Ya yi murmushi lokacin da na zauna ya ce, "I'm fine, my dear." Kawai sai na ji zuciyata ta kare. Na saka shi a gaba na fara kuka wanda bana tunanin ya taɓa ganin kukana. Saboda bana kuka duk rintsi a gaban mutane. Sai na keɓe sannan nake kukana. Hankalin shi sai ya tashi ya fara tambaya ta menene. Akwai wani abu? Amma na kasa magana. Har sai da na gama kukan mai isa ta kafin na ce, "Papa, I'm scared. You are the only person I have, Papa. Please don't leave me." Ina nufin wai tsoro nake ji. Shi kaɗai nake da shi, kada kuma ya tafi ya bar ni. Yadda na faɗa sai ka ji tausayina. Yau baki ɗaya zuciyata sai na ji ta yi rauni. Duk wani emotions ɗin da nake ta ɓoyewa yau na bayyana sa. Ya kalle ni cikin wani irin yanayi ya ce, "Me yasa kike kuka? ‘Yata da na sani has a strong soul. Yarinya ta ba raguwa bace ba, na sani. Sannan waye ce tafiya zan yi na barki? Kada ki damu, I will be okay. It is just a minor headache and Linda caused all this ruckus." Ni dai kuka kawai nake ina ayyana har zuwa yaushe ne zan daina rasa mutanen da nake so. Ko dai dama can I was born to be lonely me. Na yi kuka ranar har sai da na fara ganin dishi-dishi da kuma ciwon kai haɗe da mura mai ƙarfin gaske. Kwana 2 aka sallame sa ya warke, sai na ɗan dawo daidai. Bayan komawa gida kuma kullum Anthony ɗinsa tana kan zarya. Kullum sai ta zo gida su yi wajen awa a falon shi kafin ta mana sallama ta tafi. Ina ɗaki na gama dinner na fara shirin kwanciya. Na sake duba access card ɗina na zuwa Muslim Forum wanda Dr. Zakir Naik zai yi a nan. Na gama komai, kawai ranar nake jira, don a haka ma na girma duk waɗannan international scholars ɗin idan za su zo to Papa zai saka a yi min registration na je. Hakan ya sa na san addini na sosai da gaske. Wayata da ke kife a kan bed table sai ta fara ƙara, wanda ya sa na dubi wayar sai na ga Papa ne ke kira na. Na saki wayar a kan gado na zura rigata na yafa ƙaramin bel na nufi ɗakinsa. Yana zaune kan kujera yana dudduba wasu takardu. Magana ta ya sanya ya ɗago tare da min alamar na shigo. Na shiga na zauna, bayan kamar mintuna 2 sai ya aje papers ɗin ya gyara zamansa. Ni kuma ina ta ayyana possible abubuwan da zai saka ya kira ni. Na dai go tunanin offer ɗin ta ce ta USAID ta fito, amma dai ban kai hopes ɗina na higher ba. Ya dube ni ya murmushi tare da faɗin, "My daughter, you are all grown up now. It has been a long journey actually."
Wai yana nufin wai na girma yanzu, wai mun yi tafiya mai yawa tare. Na ɗan yi murmushi na ce, "Kullum kuma ina maka godiya, Papa. Thank you for holding my hand." Ya murmushi ya ce min, "Bayan mutuwar Helen, ban taɓa samun abu ba that is so lovely, so cute kamar ki ba, Nafisa. Rayuwar da muka da ke, we are the most amazing part of my life. You colored outshine my life. Thank you for staying." Ban ce komai ba sai wani immense joy da nake ji cikin zuciyata. Me zan yi wa mutumin nan na saka masa da ɗimbin alkhairin da ya yi min? Shi ba musulmi ba ne ba, balle ne masa addu'a. Duk da na kasance ina yi masa addu'ar shiryuwa har ya fahimci Allah shi ne ya halicci ƙasa da sama da komai da ke cikinta. Shi ne ya halicce mu kuma ya raya mu da ni'imominsa da, amma shi Steven yana ganin kawai komai ya zo on their own. Hatta ma mutuwa bai yarda da ita ba. A ranar da muka yi wata fira da shi, gani yake mutuwa mutane na zuwa su ɗan huta ne kafin su haɗu a next life su ci gaba daga inda suka tsaya. A ganin shi komai on their own suke fitowa, babu wani creator, so shi ya sanya ban taɓa kawo masa shiryuwa ba. Duk da na so da gasken ya musulunta ya samu ladan riƙe ni da ya, amma Allahu bai nufa ba, saboda ko muna so ko ba mu so, ko muna so ko muna ƙi, wasu wuta ita ce makomarsu. Maganar da ya min ya katse min tunanin da nake yi. "I know how much you long for your country." Wai ya san yadda nake son na koma ƙasata. "But I want you to know that it's still not time. Lokaci bai yi ba. Akwai certain abubuwa da nake son na ga kin kammala kafin ki tafi. I don't want you to choose to chase after Nigeria. I want Nigeria to chase after you. I want them to know your worth. I want them to treat you like an uncut priceless diamond." Yana nufin baya son ya gani ke son komawa ko kuma ina bin ƙasata don na koma. Ƙasar tawa yake son ta dinga bi na tana nema na. Yana son ƙasata ta san muhimmanci na, idan ta same ni ta maida ni tamkar gold ɗin da bai da farashi, wanda kuɗi ya kaɗan ya sayi sa. Ki yi haƙuri kuma ki ci gaba da haƙuri, ki ƙara akan wanda kike yi. I assure Nigeria will look for you duk inda kika je. Kun san yadda kalamansa suka yi tasiri a cikin kaina kuwa? Wallahi wannan kalma nashi suka saka na manta komai da komai, na duƙufa zurfafa ilimina. Ni da kaina da na zauna na yi tunanin maganganunsa, sai na san da gaske Papa yake. Da gaske idan na koma Najeriya a yanzu babu wanda ya san da zamana, saboda in dai medical doctors ne akwai su baja-baja, so ba a buƙatar iri na ruwa a jallo. Duk da abin da aka yi min a Najeriya da kuma gani nake Najeriya ta ƙasa ta kasa tsaya min lokacin da aka siyar da ni, kullum rana babu abin da nake bege kamar na koma ƙasata na rayu cikin Hausawa mutane na. To amma aka ce wata miyar sai a maƙwabta. Haka Papa ya sanyayar min da gwiwoyina, na koma ɗaki ina jin kamar an sassare min wani ƙarfi na jikina. Bayan kwanaki na ci gaba da yadda nake, kawai sai cikin dare ina zaune akan study table ɗina ina duba surgeries a cikin YouTube. Sai ga Madam Linda ta zo wai na zo. Na taso da sauri ba tare da na lura da abin da ke jikina ba. Ina zuwa na samu Papa a sume. Na rikice na isa gare sa na fara jijjiga sa amma baya motsi. Na dubi Madam Linda idanuna kamar za su fito, na ce mata ta kira ambulance service. Na mai da hankali na kansa tare da saka hannuna akan carotid artery ɗinsa, sai dai bana jin wani bugu. A take na miƙe na fara bashi CPR, ina assessing at intervals ɗinsa, amma kuma baya picking. Na sake daddagewa ina massaging zuciyarsa, amma ko kaɗan bana jin pulse ɗinsa. Na dawo kawai sai na saki wani irin kuka. Da gudu na ɗaki saboda na tuna ina da wannan life savings drugs ɗin da muke amfani da shi a asibiti. Mukan ce wai ko gawa ka bawa akwai tendency ta iya motsawa. Ba gaskiya bane ba, it is just a myth. Wai don mu faɗa muku how effective wannan drug ɗin suke da shi. Ina zuwa ɗakin na janyo drawer jikin vanity table ɗina, suna ajiye a ciki. Tun ranar da aka faɗa min Papa na fama da angina da kuma MI, na ɗauko magungunan saboda zancen zuciya ake yi. Kuma a kowane lokacin zuciyar za ta iya gajiyawa ta daina aiki. Na duba ampoules ɗin na fahimci su ne, na ɗauko sirinji na koma ɗakin. Har lokacin kuka nake sosai kamar zuciyata za ta fito. Na tsugunna tare da kama hannunsa na fara ƙoƙarin saka masa sirinji ɗin cikin vein ɗinsa. Amma sai na tuna idan na bashi direct a zuciyarsa zai yi saurin fara aiki. Haka na caka sirinji ɗin cikin zuciyar shi babu jira. Na tura ruwan allurar ciki. Na taɓa bayarwa wajen sau uku a OR. Na farko ma tun ina student ne, sauran kuma I was a staff. Shi yasa na ɗan yadda ake yi.
Ina zaro sirinjin ɗin babu wani abu da ya biyo ni. Haka na ta maza na saka hannuna akan artery ɗin shi, amma shiru kake ji, babu pulsation. Na koma na zauna daɓas a ƙasa. Na san na ga tashin hankali iri-iri cikin rayuwata. Na ga abubuwa kala-kala iri-iri wanda suka zame min silar komawa wata ba Nafisan inna ba. I find it awful smiling. Idan na ga mutane suna dariya, nakan ji, are they happy? I can't remember being happy a rayuwata. Komai kawai dai ina yin sa ne, kuma ina rayuwa kawai saboda dole. Saboda dole ce rayuwa, babu wani option. Amma a yau ina jin wani irin tashin hankali mara misaltuwa. Ina jin wani irin ƙunci da kuma tsoro a cikin zuciyata. To yaya zan rayu idan Papa ya mutu da gaske? Na ɗauki wayata da ke gefe na fara scrolling contact ɗina. Contact ɗin ba su da yawa kuma yawanci bana ma kira. Wa nake nema? I got no friends. I have nobody ni Nafisatu. Wace irin rayuwa nake yi ne? Babu aboki, babu ƙawa, babu kowa daga ni sai ni. Na yarda wayar a wajen na koma na zauna ina addu'a cikin raina. Ya Allah, dan Allah, Allah dan Allah.